Ƙungiyoyin na ɓata ɗin da annabi ce za a su ne 72 wuta suka yi. Inyasi ya faɗa, ga littafi ne Kashiful Ilbas na Inyasi ne ya faɗa. Kaji ɗaya. Bayan Inyasi za mu tsaya wanga shi an naku batijja ne kake kuma ɗan faila kake. Wannan batijja ne ɗan faila ne. In ka je a Ƙadiriyya, Abdulkadir Jelani ya faɗa a littafin shi Alguniya li talibi tariqil haq. Bai na so in kwaso na ga ka jika ba ce kuma ka ce ka wato shi wannan kam nuna mana littafai zai yi. Abdulkadir Jelani ya faɗa. Abdulkadir Jelani mutumin kirki, ba irin Tijjani ba ne, mutumin kirki ne, sunni ne. Ka dibe Alguniya ka karanta, zaka ga aqida ta sunna. Wa'in ga abubuwan da ka ji muna karatu nan, zaka ji su yake magana a cikin Alguniya tashi. Shi ma ya faɗa, ya faɗi kashe-kashen su ɗin. Kaga ba kadire ne ko? Bari mu ƙara mana uku. Akwai abin nan Alfaqih Malam Ali ibn Sultan, ana kira ne Muhammad Al-Hanafi, ya faɗa, ya yi ma arba'una hadith sharhi, shi ma ya faɗa. Nawa kenan? Uku. Wayan gadon naku ne. Kaji waɗanda ba malamai ba, kaji waɗanda suka yi ƙarya, kaji miyagun malamai, gashi su sun faɗa. Ka tafi Kashiful Ilbas na Inyasi, ba mu baka leakage, gashi gabana ga page number da komai ina kallo, ba mu gaya ba. Ka sani ba wai baka sani ba, abu biyu ne: ko dai baka nazari tara littafan ka yi, ko kuma ka sani ka rena hankalin mutane ne, bari ka yi sori tun da ka ga abin a littafin Inyasi, ka ga hadisi, ya kawo hadisi. Wannan ruwa da ka ji mun karanta, Inyasi ya kawo ruwaya, ya kawo ruwaya guda a Kashiful Ilbas. La'alla ya gani, amma yana son ya yi deceiving ɗin mutane, bari ya hito don ya san ahli sunna su ne ahlul hadith, to bari ya zo ya yi challenging, saboda shi ba shari'a yake karatu ba ko ya karanta ba. In ma ya karanci littafan addini na wani ɓangare da bai karanta, hadisai bai da jari a kansu, bai da materials dangane da abin da ya shafi bincike da sanin ma'anonin hadisai, bai da wannan. Ko kuma ya zama na duka ya sani, amma shashantar da mutane, naɗin tabar makunya ne. Ya daman Bahaushe ce da hauka ake naɗinta, don ya ga abin ban mamaki, ya ga Inyasi da kai ne ya ce ahli sunna su ne nagari, su za su tsira. A rene ya yi diba a Kashiful Ilbas, Inyasi ya ce abin nan su wa'annan ƙungiyoyin guda 72 da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninsu suna wuta. Karka ce duk kafirai ne, mun ji abin da Salih Fawzan ya faɗa ko? Wasu za su shiga da kafirci, wasu da manyan zunubai, wasu da fasikanci, amma dai wuta suka yi in banda ahli sunna wal jama'a. To su wane ne? Inyasi sai ya ce a Kashiful Ilbas, al-mu'tazila. Kaji ɗaya, al-mu'tazila ɗaya kenan. Su mu'tazilawa ɗin nan ya ce alqa'iluna bi annal ibada khalaqu a'malahum. Inyasi da kai ne ya ta'arifin mu'tazila, ya ce mu'tazilawa su ne waɗanda suke cewa bayi suke halitta ayyukansu, ba Allah ke halitta ayyukan bayi ba. Kaji ɗaya. Sai ce kuma wayan fauna ru'yatal bari jalla wa ala, ya ce kuma suna kore ganin Allah mai girma da buwaya. Mu'tazila, inji in ya sifa a Kashiful Ilbas. Sai ya ce abin nan wahum 20 firqa. Ka riƙe malam, ka samu alƙalamin ka rubuta don ka fita da calculation mai kyau. Inyasi ya ce mu'tazila da ka gani su ko sun kakkasu kashi nawa? 20. To ka riƙe, cikin 72 20 sun yi me? Sai to Farfesa Larabci kana ji ko? Injin ya saka ce kaf duniya ba malamin da ya faɗi wa'annan fira. Kace kuma kwaf faɗa ƙarya yayi, ko ba malami ba ne, ko ma in yana da ilimi mugun malami ne. To ga na ɗaya, Sheikh Ibrahim Inyas. Awo, ka ƙyale malam. Bahaushe ce ko raba faɗa bai kallo ba. Ka riƙe muna kashi 20 suke. Farfesa, mu je gaba. Sai ya ce wa shi'a. In ji Inyasi ya ce wa shi'atu. Wa'yan da kuka yi maja da su daman shine kaka kariya da aka ce kun kaza kun yi kaza. Ana tafe ka cire makan kawan doka kasuwa da ka yi cit. Inyasi ya ce wa shi'atu. Kaji na biyu ya ce al-mufrituna fi mahabbati aliyin radiyallahu anhu, ya ce waɗanda suka wuce wuri a cikin son Aliyu, Allah ya ƙara yarda da shi. ‘Yan shi'a kun ji ko? Ba mu dai hali suna da ke magana ba, magana gaskiya guda ce. Kun ji Inyasi ya ce kun wuce wuri ga son Sayyidina Ali. Kaji ya ce wahum ithna wa ishiruna firqa, ya ce su ko ‘yan shi'a ƙungiya kashi 22 ne. An samu 40 da nawa? 42. Ka riƙe sosai. To mu je na uku. Inyasi ya ce wal murji'a. Su wannan uku ko? Yawa. Sai ya ce alƙa'iluna bi annahu la tadurru ma'siya ma'al iman, wa'inda ka cewa sabon Allah bai cutar da mutum inda yana da imani. Ba dai ka yi imani ba, ka je kai ta shan giya, kai ta sata, kai fashi da makami, kai ta yankan mutane, kai ta zina, kai ta liwatsi, kai ta sabon iyaye, kai ta ƙarya, kai ta giba, kai kuma suka ce ba komai. Tunda ka yarda a ranka akwai Allah, manzon Allah gaskiya ne, duk ta'addancin da kai duniya sabon Allah bai da matsalar komai. In ji Inyasi ya ce wayanga su ne murji'a. Ya ce kama la yanfa'u ma'al kufri ta'a, ya ce kaga kamar yadda aikin da'a bai amfanin mutum in yana mi tare da kafirci, yana kafiri. Ya ce to haka nan murji'a sun ka faɗa cewa in dai mutum mumini ne, to duk sabon Allah da ya yi duniya babu matsala. Kaga manzon Allah ya gaskiya, duk ƙungiyoyin ɓata ne su ne in ya sai haɗa murji'a ko mun samu na uku ko? Sai ya ce to wahum khamsu firaq, ya ce su kashi biyar suke. Kashi kashi su ma wayannan mu'tazila kashi kashi, abin da murji'a kai kashi kashi suke har biyar. A haɗa muna tahi. Sai ya ce wal khawarij. Subhanallah. In ya sifa ce da khawarijawa, baka je da malaman sunna suke ta magana akan khawarijanci ba? Da ya bayyana yan Boko Haram suka ɗauko, kaji malaman sunnan nan ta fama ana gani ka to su kan wa'annan kaza kaza da sauransu. To kaji ya ma faɗa ce wal khawarij da khawarij. Sheikh Ibrahim, su wane ne khawarij? Yace al mufrituna fi bughd aliyin radiyallahu anhu, wa'anda suka wuce wuri ga kin Sayyidina Ali. Abinan al-mukaffiratu lahu, wa'anda suka kafirta Aliyu, waliman aznaba kabira, da duk wanda ya aikata babban zunubi. Yace maka to su ne khawarij. Kaje khawarij sun kafirta Sayyidina Ali. Yan shi'a kun ji wanda an makiyanku, ba ahli sunna baka taba jin ahli sunna ya kira Ali ya banna shi, sai dai ka ji mun ce radiyallahu an Al-Hasan da Al-Husaini da Nana Fatima da dukkaninsu. Baka taba ji ba kuko ko a kuskure dan shi'a bai kiran sayyidina Abubakar ya ce mai radiyallahu an. Daga nan za ku gane ƙarya kuke ma ahli sunna. To kaji khawarij ko? Yace ga sunan sun kai makura, sun wuce wuri ga kin Sayyidina Ali, sannan kuma suna kafirta duk wanda aikata babban zunubi. Haka in Boko Haram suke. Sai ya ce wahum 20 firqa, ya ce su kuma kashi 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 kashi, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, har gida 20 suke. Haɗa muna. To sai na biyar ko? Yace wal menene? Wannan jariya, wannan jari. Sai ya ce su ko najariya almuwafiqatu li ahli sunna fi khalq al-af'al wal mu'tazila, su ne waɗanda suka dace, suka yi daidai da ahli sunna ga cewa a'a, Allah shine mahalicin ayyukan kowa. Allah shine mahalicin ayyukan kowa. Sannan kuma sun dace da mu'tazila wajen kore sifofin Allah Maɗaukakin sarki, fi na fayil kalami, da kore ma Allah sifa ta magana. Sai ce to wahum salasu firaq, su kan wa'annan najariya Kashi uku suke. Kashi nawa? Uku. To sai ƙungiya ta nawa? Ta shidda. Sai ce wal jabariyatu. In ya sai ce da jabarawa, Farfesa na yaren larabci kana ji, ya ce da jabarawa, ya ce alqailuna bi salabil ikhtiyari anil abdi, ya ce waɗanda suke cewa shi kan bawa baya da zaɓi, sun sonce ma bawa zaɓi, sun ce duk abin da kaga bawa yayi bai da zaɓi, Allah ne ya sa. Don haka don kaga mutum na shan giya, Allah ka takura mai, Allah ne ba shi ba ne. Don kaga mutum yana yi ma wani yankan rago, kakka takura mai, daga Allah ne, shi bawa bai da kataba su duka Allah ne. Jabariya ko? Yawa, ya ce wahum firqa, ya ce su kan kashi guda ne, su ɗaya ne. Sai na bakwai ko? Yace wal mushabbaha allazina, su wane ne mushabbaha? Yace allazina yushabbihuna al khalqa abin nan bil khaliq, allazina yushabbihuna abin nan kai haqqa bil khaliq, a'a, allazina yushabbihuna al haqqa bil khalqi, waɗanda suke kamanta Allah da halittunsa, masu kamanta, masu kwatanta Allah da halittunsa, fil jisim ga jiki, wal hululu da kuma saukowa ga jiki. Sai ya ce wahum firqa, su kan su ɗaya ne. Mun gane abin sosai? To ku ba mu nawa an ka samu? 72 ko? Yawa. Farfesan harshen Larabci sai Sheikh Inyasi ya ce fatilka ithnatani wa saba'una firqa finnari, ya ce wa'annan ƙungiyoyi jama'a 72, ya ce finnar, duk suna wuta, ‘yan wuta ne. Ya ce wal firqatun najiya hum Ahlus sunna albaida, ya ce firka jama'a masu tsira, ya ce su ne Ahlus sunna albaida, sunnan ma mai haske ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kasa sun zama 70 da nawa? To shine farfesan harshen Larabci abbe son yanzu ya kai ga abin bai son a yi magana. Malam, an wuce Farfesa sama da shekara 1000 an wuce, ba mu ɗauko a littafan malamanmu ba ne na addinin musulunci gangariya sama da shekara 1000 kason na nan. Yanzu ka ga Kashiful Ilbas na yin yasin, ba mu baka like da kai da sauran irin ko ne na nan da shi cikin ɗaki cikin muridanku, bai san yadda magana take ba, ba mu bayarwa. Ga page number nan gaban mu muna kallo, ba mu haɗe, amma dai ga Kashiful Ilbas ka ga nai shahi na nawa, ka te ka bi dare ka bi da awo ko a page na nawa yake? Eh malaka ce. To Allah madaukin sarki ya tsare mu. To wannan shine saƙon da nace za mu ba da da mayar da martani. Makin fasalin mu da za mu shiga na huɗu na magana kan ranar kiyama, insha Allah wani sati za mu shiga. Don haka Farfesa Makari, farfesan yare na Larabci, ala rislika, ka je a hankali, ba a yin hakan. Yanzu wane ne abba malami ba? In yasi. Wane ne an mugun malami wajen kakkasa wa'annan? In yasi. Wane ne makaryaci wajen cewa ga firak ɗin wa'anda annabi ke nufi? In yasi. Shi kenan kare kan kurus kan kusu. Mun zube ma ruwan bula, Farfesa. Gobe ka jawo wata matsala kuma ta ingantacciyar aƙidar musulunci ko sunna ta manzon Allah, hadisai ka jawo. Mu ma ƴan ku ci ku ba mun ɗalibai, mu ba mu ma cikin ɗaliban malaman da ka zama bakin kawafin malaman, mu ƴan ku ci ku ba mun ɗalibai ne, za mu tarbe ka, za mu tarbe ka. Gobe ka sake hisuwa, za mu tarbe ka. Iyaka take na yanzu. Nan mun yi ta faɗi cikin littafin mu, mun yi ta faɗi firƙar ga su ga kaza, mun yi ta faɗi a sharhin Lum'atul Itiqad na Salihul Uthaymin an kawo su. Bari mu baka leakage. A sharhin Lum'atul Itiqad, Salihul Uthaymin ya ce wa'annan firak ɗin guda takwas ne, ya ƙara guda. Ai kaga firak ɗin bakwai ne in ya sai kawo ko? Sai ya ce su ɗin ga kashe-kashen su. To Salihul Uthaymin a sharhin Lum'atul Itiqad ya kawo guda takwas, akwai ƙarin guda can, ya ƙara ma malamin ku karatu. In ka je Alguniya.
Li talibi tariqil haqq na Abdul Qadir Jilani ya kawo, ya ce guda 10 ne, firak ɗin ya ce su 10 ne. Can ma ka je ka bai ba mu gaya ma ce wadda ka yi jahili ɗai maƙaryaci shi kawai shi sa mun ka faɗi mun ka gitta shehin ku. Awo. Ka je mun faɗa ma, ka je ka gani in abin haka ko ba haka ba ne. An kawo takwas, Abdulkadir Jelani ma ce su 10 ne, daga 10n nan ne wa'annan ƙungiyoyin na ɓata duk sun ka fita. 70 kaga sun to in ya ya faɗi, kuma ku diba cikin 70 suwa suka fi yawa? Guda 70 wa'annan guda bakwai kai suwa suka fi yawa? Shi'a su a kashi 22, sun fi kowa ɓata. Sun yi kowa ɓata daga su daman sai Jahamiyya. Haka suka duk firak na ɓata da ka sani guda 72 ɗin nan da annabi ya ce wata suka yi, wa'yan ga biyu duk sun yi kowa ɓata, Shi'a sannan Jahamiyya. Don shi kaga in yasu ma da ka faɗi Shi'a ɗin su 22 ne, kaso kasan su akwai ƴan kaza, akwai ƴan kaza, su ma ƙungiya ɗariƙa ɗariƙa har 22 suke. Kar wani ma magana banza kana ahli sunna ce ai akwai ƴan salafawa, akwai ƴan kaza, ka je ka faɗi duk abin da zaka faɗa. Ba mu kai ku ba shi'i, ku 22, firak 22 kuke. Bal mu ba haka ba ne. Duk wani mai jin mun kaso, ku mata ku hanya ta sufanci, farfesan yaren larabci, ku 313 ne. Ku 313 ne. Ba a yin haka ne. Makaho bai wargi bakin rijiya, faɗawa ya kai ta wuya. Awo, in ya tai da wuya kuma karewa ya kai, ba a yi Farfesa a bari. Kuma ba a wargi tsakiya hanya, mota kiɗa mutum ta kai. Ba a yi haka ne. Ka bar shiga aƙida ingantatta ta musulunci kana magana. Ka saurara ka ji abin da sauran manyan malamanmu da ɗalibansu za su gaya maka. Mu ƴan ku ci ku ba mun ɗalibai ne, amma dai ka ji, ka sake hidda wata matsala ta aƙida ko ta hadisi, za ka ji abin da za a yi. Don haka ka kula. In ka haɗu da abin yanzu, kaga wanda bai sani ba, ka je ka bi, za ka ga wannan maganin baka haɗu da. In ka haɗu duk wani wanda ka je na cewa ai an ce wai kashe kashen ƙungiya ba wanda sama ko suwa ne ko kaza, ka gaya mai ƙarya ne. In yasi ya faɗa a Kashiful Ilbas. Ƙarya ne. Banda in yasi muna da namu a sunna. A sharhu sunna akwai Lum'atul Itiqad, akwai sharhin Wasitiyya, sharhin Tahawiyya, muna da su, amma ba mu magana. Naku na gida muke magana. Kuskure ne, ba a yi haka ne. Abinda kake magudu ya cin maka, hanyar da kake akai farfesan yaren larabci bata ce. Kaji in ya sai a Kashiful Ilbas ya ce waɗanda an masu tsira hum Ahlus sunna albayda, su ne Ahlus sunna, sunna ma mai hasken, su ka tsira. Ta rage gare ka, kowa dibara ta rage gare shi. Shi ne kake magudu ko da aka ce kun haɗe kun yi maja da ku da ƴan kaza ƴan kaza, ai duk burodi ne ka bugun wanke, sai kai sori kace ai hadisin ma da aka ce kaza duk duniya ba wanda ya sharhin sa, yadda annabi ya faɗi haka yake, wanda ma faɗi makaryaci ne, ba malami ba ne, in ma malami ne mugu ne. In yasa shine number 1. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.